أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. صدق الله العظيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. Bayan gode wa Allah mai girma da ɗaukaka da salati ga annabin rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da shi da iyalansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah muna maka godiya da kai mana baiwa da ganinmu a wannan babban cibiya ta addinin musulunci na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a cikin babban birnin tarayya Abuja, a unguwa mafi tsada da ake kira Guzafe. Wato wannan shine Guzafe Islamic Center. Gaskiya farin cikin da muke ciki, mu zo mu ga wannan wuri kawai mu koma gida ma wa'azi ne. To amma muna roƙonka Ubangijin halitta ka gafarta wa iyayenmu na haihuwa da na jagoranci da kuma na ilimi, musamman wanda ya kafa wannan ƙungiya Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Allah ka gafarta masa, ka gafarta wa malumansa, ka gafarta wa almajiransa. Shugabanmu na majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir da yake jagorantar mu a wannan fage, ina roƙon Allah ya taimake ka, Allah ya maka jagora, Allah ya baka kariya, Allah ya raya gidanka, duk abubuwan da ke zuciyarka na alheri da muke gani Allah ya sa burinka ya cika akan abubuwan nan da ka sa su gaba, ya taimaki dukkan mataimakanka a dukkan matakai. Gaskiya alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah. Wato wani abu nake tunawa lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. Farkon abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi a Madina shine gina masallaci. Ba shi da gida a garin Madina, amma masallaci ya fara ginawa. Kuma masallacin da manzon Allah ya gina bai kai faɗin wurin da muka taru mu da muke zaune a ƙasa ɗin nan muke sauraron wa'azin nan ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna muhimmancin gina masallacin akan komai. Kuma masallacin nan da ciyawa aka gina. Yau Allah ya kawo mu wani lokacin da ake cin duniya ido a rufe. Gaskiya a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya, ka ƙara gode wa Allah. Idan na zo wannan guri na ga wannan abu kai ka assasa shi, Allah ya baka nasara aka kai ga wannan aiki, to Allah dai kawai muke roko ya karɓa. Domin ka san mutumin da za ka ga ya tashi ya yi aikin masallaci irin wannan a wannan gari na Abuja, a kuma irin wannan unguwa, to fi sabilillahi Allah ma da kansa ya ce mu yadda wannan mai imani ne. Nassin Qur'ani ne Allah yana cewa inna ma ya amuru.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Allah da kansa ya ce innama, abun sani kawai, ya amuru masajidallah, waɗanda suke raya masallatan Allah. In ka duba unguwan nan gaba ɗaya, watakila idan akwai wani masallaci bai wuce guda ɗaya ba, wannan shine na biyu a wajen farawa, amma girman masallaci kuma, to idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa aka kammala wannan gurin, to ba muna son mu cika baki ba ne, duk wanda ya zo ya gani ya kai labari. Wane ne ya assasa mana wannan aiki? A Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir. Ya ba da dukiya daga aljihunsa, ya aika an je an nemo, ya zo ya sa, ya ba da umarni mabiyansa su bada. Wallahi wallahi wannan alama ce ta imani. Abinda muke roko Allah ya karba. Allah da kansa ya ce innama, abun sani kawai, ya amuru masajidallah, waɗanda suke iya raya masallatai na Ubangiji. Su wane ne waɗannan? Allah ya ce man amana billahi wa ala ra'asihim fi waqtina hadha wa fi makanina hadhihi anta ayyuha sheikh. Duk wanda zai kawo wata gudumawa akan wannan aikin masallacin, to yana taimakawa manufar malam ne. Don haka wannan alama ce ta imani, kuma imanin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da shaida a kanta, shaidar da ba za a karanta ta cikin shekara 5 a canza ta ba, ko shekara 100 a canza ta ba, ko shekara 200 a canza ta ba, an rika karanta ta kenan da ita da duniya har duniya ta tashi. Allah ya ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira shi yake raya masallaci. Wannan aikin jama'a, wanda ya zo ya ga wannan guri da baka taɓa zuwa ba, ka san aikin ya kai haka? To Allah ya ce to aiki ne na masu imani. Don haka wallahi wallahi kullum idan na zo wannan guri, to sai na ƙara jaddada addu'ata a cikin zuciyata wa Sheikh. Abin da yake bani sha'awa in tuna kai ka assasa wannan, sai ka ce irin gine-ginen da Turkawa suka yi a zamanin da saboda tsaban karfi da inganci. Wa ya san shekara dubu nawa matukar duniya tana nan al'ummar musulmi za su yi sallah a wannan masallaci? Wallahi babu wanda ya sani in ban da Allah. Don haka wannan abun farin ciki, ba mu da abun da za mu ce sai dai mu ci gaba da addu'a, Allah ya sa a kammala wannan aiki cikin sauki. Don haka attajirai ga kofa buɗe, idan Allah ya sa da rabo ku shigo ku sa miliyoyin kuɗi ko ma biliyoyin dukiya. Wannan structure na wannan masallaci ya cancanci a masa taimako daga ko'ina. Allah ka ba mu ikon taimakawa, Allah ka ba mu ikon taimakawa, Allah ka ba mu ikon taimakawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta wato jihar Lagos, Ustaz Talhatu Abubakar Kantana Honorable. Allah ya saka masa da alkhairi da ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Malamin da zai biyo mishi baya shine mataimakin sakataren gudanarwa na ƙasa, Dr. Mas'ud Ibrahim Tulu, shine zai zo ya turance mu. Kafin ya iso za mu kira Alaramma Rabilu Muhammad